بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. والصلاة والسلام على خير الخلق أجمعين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Bayan godiya ga Allah da salati ga ma'aikin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da fatan muna roƙon Allah mai girma ɗaukaka, ibadan da muka gabatar a wannan yini mai albarka, inda muka dace da inda za mu dace, Allah ka ba mu ladansa. Inda muka yi kuskure da inda za mu yi kuskure, Allah ka yafe mana. Abinda za mu karanta, inda za mu dace, Allah ka sa a cikin mizani, kuskurenmu Allah ka yafe mana. Muna cikin Suratu Shura, za mu tashi kan aya na 13. Haka ne mana. Shara'a lakum min ad-din.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب.
Allah madaukin sarki yana karantar da mu a wannan ayoyi mu gane matsayinsa, mu gane matsayin addinin musulunci. Allah ya ce ya shar'anta muku addinin musulunci kamar yadda ya shar'anta ma annabi Nuhu, kamar yadda ya shar'anta ma annabi Nuhu da annabi Ibrahima da Annabi Musa da annabi Isa. Irin addinin da Allah ya ba annabi Nuhu shi ya ba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hanyansu duk guda ɗaya ne, kowa yana kira kan Allah ɗaya ne. An ibudullaha wattaquhu wa ati'un. Dukkan kiran annabawa iri ɗaya ne, ba maganan wannan annabi kiransa daban, wannan annabi kiransa daban. Shi yasa Allah yake cewa shi muka yi wasiya, shi muka yi wasiya ma Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Isa. An aqimu dina, ku tsayar da addini, ma'ana ku tsaya kan aikin Allah, ku tsaya kan hanyar Allah, kar ku canza hanya. Waɗannan ulul azmi minar rusuli, manya-manya daga cikin annabawa, su ne Allah ya miƙo su a nan wurin, ya faɗe su a nan wurin. Annabi Ibrahim da Annabi Musa da annabi Isa da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da Allah ya faɗe su a nan wurin, yana gwadin su ne sama akan annabawa, kuma addinin su shine addinin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce to wala tafarraqu, kar ku rabu, kar ku rarraba addinin, kar ku ɗauki addinin ku canza shi, kar ku yi jayayya akan addini, kar ku yi saɓani akan addini, ku tsaya kan hanya ɗaya, shine tauhidin Allah, kan yanda Allah ya halicce ku akai. Sai Allah ya ce kabura alal mushrikin, ya girma ga kafarai in ka ce musu bar bautan gumaka su dawo Allah ɗaya. Su mushrikai in ka ce su rabu duk abin, su rabu da abin da suke kira ba Allah ba, su dawo su bi Allah, sai ya musu girma. Allah ya ce Allahu ya ji tabi ilaihi mai yasha, Allah yana zaɓa zuwa gare shi wanda yake so. Wa yahdi ilaihi mai yunib, yana shiryar da wanda ya miƙa wuya zuwa gare shi. Abinda Allah ke so, ku tsaya kan hanyar Allah, sai Allah ya shiryar da ku.
Ku bi abin da Allah ke so, sai Allah ya yi muku abin da kuke so. Idan kuka saba ma abin da Allah ke so, to ba zai ba ku abin da kuke so ba, za ku wahala a duniya. Allah ka tsare mu. Allah ya ce wala tafarraqu.
وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب.
Allah yake cewa ku tsaya kan hanyar Allah, kar ku rarrabu, kar ku rarrabu, ku ɗauki waɗansu aƙidu daban. Allah ya ce me yasa suka rabu, suka canza hanyar Allah, suka ɗauko waɗansu hanyoyi daban suka cusa kan hanyar Allah? Allah ya ce ba su fara wannan ba sai bayan an ba su ilimi. A duk lokacin da mutum yake jahili yana bin Allah ne sau da ƙafa, amma lokacin da mutum ya samu ilimi, to ilimin nan in yayi sa'a sai ya bi hanyar Allah da ita, sai Allah ya ɗaga shi. Idan bai yi sa'a ba sai shaiɗan ya yi masa huɗuba, ya ja shi ta hanyar ilimin nan, ya je ya faɗa wani ɓangaren da ba zai iya fitowa ba. Duk wanda ka sani a duniya mai ilimi ya halaka, ko wani hanya da ka sani a duniya an ƙirƙiro shi, ka san kamar mai ilimi ya ƙirƙiro shi, ba jahili ke ƙirƙirowa ba. Ta hanyar ilimin nan yake lalacewa. Da Allah ya ba mu labarin mutumin da Allah ya ce mun ba shi ayoyinmu, da muka ba shi ayoyinmu sai ya zo yana neman, da yake yana da ilimi, yanzu sai ga iliminsa maimakon ya tsaya ya bi hanyar Allah da shi, sai yana neman ya rushe hukuncin Allah. Sai yana son yanzu ya yi jayayya da annaban Allah. Sai Allah ya mai da shi tamkar kare. Shi yasa Allah ya ce watul alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalaka minha fa atba'ahu shaytan fa kana min al-ghawi. Ka ba su labarin wanda muka bashi ayoyinmu, mun bashi ilimi, maimakon ya bi dokan Allah da iliminsa, ya tsaya ya bi sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko ya bi sunnan manzan da ke gabansa, addinin da ya iske Allah ya aiko annabi a kansa ya bi, sai ya watsar da addinin, sai yana neman suna. Neman suna shi halakar da dubun malamai. Neman suna shi ya kawo ake naɗe rawani har babu iyaka. Neman suna, kaga mutum ya ji ya sayi alkyabba mai tsada ko babbar riga mai tsada ya bunjima a kansa don a ce masa su ne malamai. Neman suna ba irin abin da bai kai mutane ciki. Dubun mutane, dubun ɗalibai da malamai da suka halaka neman suna ne. Wannan neman sunan shi ya halakar da dukkan waɗansu da ke gani ana ce ma addini kaza ne, addini kaza ne, duka neman suna ne. Yanzu ga hanyar Allah, in ka bi hanyar Allah 100% ba ka fa samu komi ba, sai dai haƙuri da bin Allah. Amma in ka bi wani hanyar, kaga mutum ya samu kuɗi, ya samu suna, ya samu muridai, jama'a a gidansa ana kawowa ko ta ina. So musu mutane suna ganin Allah ba zai iya ba, dole sai wani zai yi daban. To neman suna ne. Neman suna ya halakar da wancan, ya zo yana addu'a ma Allah ya halakar da annabin Allah. Sai Allah ya juya bakinsa. Duk da ya addu'a, ya yi addu'a, sai ya ce shi, sai ya ce ya saukar masa da musiba a kansa. Maimakon ya ce annabin, sai ya ce shi. Da ya sauko daga inda ya je ya roƙi Allah, da ya dawo sai ya ce, ‘yan uwa ku sani, wallahi harka ta lalace. Duk abin da na roƙa Allah ya yi, na juya damirin zuwa kaina ne. Saboda haka yanzu babu wani ilimi kuma face sai dai mu shirya mu ɗauki tsarin munafurci.
Wannan shine kuma ya halakar da dubun mutane, dubun malamai. Hasada da neman suna shi ya halakar da dubun malamai. Shi yasa almajiri, in kana karatu, tsaya ka yi karatu da kyau, kar ka nemi suna, ka bi Allah. In kana da sunan a wurinsa, zai fitar da sunan naka. In kana daraja a wurin, zai gwada ga darajanka. Amma wani ka yi wani sa wata babbar riga, ka sa wani katon rawani, ka fito kana takama, kana jan carbi, kana waye, duk bai sa ka zama malam. Kuma duka bai sa Allah ya so ka. Domin mutane ma da suke tare da kai a kullum suna gani, sun san ƙarya kake yi. Masu addinan nan, in ka diba mutanen su 'yan Agakhaniya, Naƙashibandiya da sauransu, Tijjaniya, su Ƙadiriya, duk inda ka gansu masu yaya a gaban nan, ka san kamar duk addinin bogi ne, ba addinin Allah ba ne. Kuma duk na gan shugaban addinin, zaka same shi mayaudari ne, macuci ne, munafuki ne, kuma neman suna yake yi. Yanzu misali, wani shehu za ka je gidansa ka iske gidansa daga shi sai agaleminsa yana zaune kawai? Eh? Wani shehu za ka je gidansa ka iske gidansa babu kowa, daga shi kawai sai iyalinsa, sai littafansa, yana karatun addini? Ba ka samu. Me yasa? Saboda shi kadai idan ya zauna shi kadai ne. In dai Allah zai tsaya, hanyar Allah zai tsaya, shi hanyar Allah kawai, to wallahi ba zai zama shehun nan ba. Dole ƙarya da abubuwa daban-daban da waɗansu shirye-shirye neman me ya fito da kansa a san shi, ya fito da kansa a san shi. Duk gidajen da zaka je wuraren su, sai ka iske waɗannan abubuwan haka suke. Kuma kullum ka gane su waɗannan munafukan mutane kuma da ba su da aƙida, kullum suna zuwa suna kai musu rago, shanu, shinkafa, buhu-buhu, kaji da suwaye, ai an ador a hidima. Kuma kamin ma ka zo din, za a kira ka ce to an fara, ba kawo naka ba, muna jiran naka, muna jiran naka saƙon. Kaga an tashi daga nan an yi tafiya, mutum ya tafi har wai ya fito daga Senegal, wai ya kawo me, ya kawo, wai an ba da kyautan carbi a kawo. Kaji wannan itacen kawai, itace, itatuwa kawai, wanda yake carbin ma addinin Buda ne, ba addinin Musulunci ba. A jera shi ana jansa, asalinsa a mutanen Buda aka gan shi, ba na musulmi ba ne. To amma sai a ga carbi, an kawo carbi, an ba tukuicin carbin dala 40 ko dala 100, an ba da tukuicin miliyan 10, miliyan 20. To dama sai a ce ai shehu da kansa ya zauna ya zura shi, shehu da kansa ya zauna ya zura shi. An haɗa waɗansu ƴan ƙarufa, an haɗa, an kawo, an ce su kaza ne. Duka me hanyar yaudara. Ba abin mu tsaya mu dogon lissafi, amma in ka je za ka iske, in ka je gidajensu za ka gani yadda ake ta yi. Wata rana ka je yawo ka gani. Ban san nan garin batun da nan garin da Allah ya mana albarka, mu nan babu wani shehun da ya sai ya ce shi shehu ne. Da ya zama shehu an mai da shi shahu, a ɗauke shi zai wuce. Shi yasa kowa ya leƙo komawa yake yi. Amma in ka je, kamar misali ka je Ghana, ko ka ƙara gaba zuwa Senegal, ka shiga Burkina ko Mali ko Najeriya ko Nijar, ka gansu. Wallahi ka ga mutane yanda ka san zamanin da da babu sanin komi, mutum ya zama bawa. Mutum ya zama bawa, aza masa kaya, ya wuni yana wanki, yana aiki daban-daban, ai shi muridi ne. A gidan wannan mutumin banzan zai samu aljanna, wanda ko wankan kirki bai iya ba. Ƙazami. Allah ya sauwaka. Duka saboda me? Neman suna. Har gwadi maka ce ka je ka yi bauta wurin shehu ka samo albarka, shi da kansa kuma bai da albarkan fa. Yanzu a ce akwai shehu nan wurin da ake ta faman ihu a kansa, yana da 'ya'ya sun fi 70, sun fi 80, mata sun fi 20, sun fi 40. Kowane gari yana da mata a wurin. Shi ne waye in ya shigo? Ko ina ka je ka iske akwai 'ya'yansa mata da ya bayar aka aure su, akwai kuma matansa da ya aura, ya haifi 'ya'ya kuma ya zubar a wurin. Duka Duk inda ka je ka samu addinin, wanda addinin za ka gani ba da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ka iske addinin dama na neman kuɗi ne. Wallahi na neman kuɗi ne. Duk wani shehu da zaka ce an ce wannan shehu kaza ne, gidan shehu kaza ne, kabarin shehu kaza ne, kasan an shirya abin saboda neman kuɗi ne. Da shi da gidan turudu ɗaya ne. Gidan gumaka da suke yi su gyara su aje ɗaki ana shiga ana ba da kuɗi, haka nan su ma can. Yanzu wanga da ya mutu a Najeriya kwanakin baya, gidansa ya zama wurin ziyara, wurin ziyara, wurin roƙon buƙata. Haka nan kuma shi ma wannan mai taga zuci ko shi rigirigi, shi ma an masa nashi, akwai rigirigi ko a lahira. Allah ya sauwaka. Shi yasa ɗalibi in ka tashi neman karatu, Imam Muhammad bin Hanbal yake cewa idan kaga ɗalibi farkon tashinsa ya tashi da malaman sunna a lokacin da yake da ƙarfin imani, to a lokacin nan ka yadda duk abin da zai, duk iskan da zai buga zai yi sakarci da yawa dai, amma zai dawo kan hanya. Amma kaga ya tashi da yan bidi'a, kaga yaro ya tashi da carbi da waɗansu yana zama yana wani abubuwa daban-daban a zaune, to ka san kamar ya sha guban Tijjaniya, ya sha guban ɗariƙa, bai yin abin kirki. A komi za ka same shi, a wurin tauhidi za ka same shi bai yadda da Allah da kyau ba. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Shi yasa an bashi wani addu'a ya zauna yana ja yana kwalu kwalu, an bashi yayi 1000, yayi dubu kaza, yayi miliyan kaza, yayi waye, irin wayannan ba su imani, ka manta da su a rayuwanka. Shi yasa in haka mutum da irin wannan ɗabi'u, in dai sabon rayuwansa kenan ka gan shi da haka nan, to wallahi ƙyale shi. Da abin da ka faɗa masa ba zai ji ba, bai yadda da Allah ba. To Allah ya sauwaka. Allah yake cewa wannan abin da ya aiko annabawa a kai kenan, kuma sa'an nan kai ɗin nan kai ma ka tsaya a kai, kar ka canza addinin Allah, kar ka bi wani addini daban. Allah ya ce ka bi addininsa yanda ya aiko Annabi Ibrahim da shi, yanda ya aiko Annabi Musa da shi, yanda ya aiko Annabi Isa da shi, ka tsaya kan hanyar Allah, kar ka canza. Dan Allah ya baka ilimi, kar ka yi tawili. Abinda ka san kamar gaskiya ne, kar ka juya saboda neman kuɗi. A baka abinda za a baka a duniya banza ne, za ka ci, za ka mutu. A lokacin da ka shiga ƙarƙashin ƙasa, a nan za ka ba da labarin abin da ka aikata a duniya ba kai mai kyau ba. Allah ka tsare mu. Allah ya ce walaula kalimatun sabaqat min rabbika, ba dan kalima na haƙuri ta riga ya ga Ubangijinka ba, cewa zai jinkirta ma bayi ila ajalin musamman har zuwa lokacin mutuwan bawa. Allah ya ce laqudiya bainahum, da ya hukunci tsakaninsu. Yanda yake, yanda mutane ke yi, ka dibi mutum ya buɗe baki ya ce wai shi Allah ne, ya buɗe baki ya ce maka shi Allah ne. In ba Allah ya yi haƙuri ya zana ba zai azabta mutane ba, kana ganin wannan mutumin zai kwana? Eh? Wannan mutumin zai kwana? Ka gama kanka da mai sama kuma ya ƙyale ka, ya ce na yi alkawali ba zan yi haka ɗin ba, amma ba ka yi mamaki. Allah ya ce wa innal ladhina uruthul kitaba, Allah ya ce wanda muka ba su, muka gadar musu littafi min ba'dihim bayan su, lafi shakkin minhu murib, suna shakka, suna cikin shakka. Su Yahudu ko Nasara suna shakkan abin da duk Allah ya faɗi, ba su riƙe imani da kyau. A kullum aikinsu kenan yi wa annabawa sharri. Idan annabawan kuma suka wuce, su koma suna ihu, Allah ka taimake mu, ka ba mu annabi, ka ba mu annabi kaza da kaza. In Allah ya ba su annabin kuma su karyata shi, wani ma su kashe shi. Duka Allah ya ba mu labarin su Alqur'ani. To duk malami, ba wai an ce Yahudu na Yahudawa ba ko Nasara, duk malamin da yake da wannan ɗabi'a na ƙin gaskiya, na danne gaskiya, na ƙin faɗin gaskiya, addini ya ce kaza, manzo Allah ya yi bayani kan mas'ala kaza, sannan malami ka zo ka juya kai tawilinsa, ka ce ai ba haka ake nufi, ai kaza ake nufi, saboda kai daidai da ra'ayin da mutanen da ke bin ka. To Allah ya ce duka wayannan abubuwa nau'i ne na musiba da zai kai mutum cikin azaba mai raɗaɗi. Allah ka kare mu. Falizalika fad'u.
فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير.
Allah yake cewa saboda haka ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya kai mai karatu, fadu'u, kai kira kan hanyar Allah, kai ma kuma wastaqim, ka tsaya kamar yadda aka umarce ka, kar ka wuce. Wala tattabi ahwa'ahum, kar ka bi son zukatansu. Su musulmi ne, su musulmin zamani ne, su musulman zamani ne, su ba komi ba ne haramun a wurin su, waɗansu ba haramun ba ne, waɗansu abubuwan ai dole a rage a tausaya. Kai zaka faɗa ma Allah tausayi ko? Ka iske waɗansu malaman haka suke. Kai mutashaddidun, kuna tsanani sosai, kuna damun abin ga, kuna damun kanku. Addini yusur, haka ne mana. To yanzu da Allah ya faɗi wannan maganganu, kana ganin bai san wancan yusur din ba ne? Duk abin da ka gani an ce kaza ne ko manzo Allah ya ce kaza ne, haka mas'alan take. Babu wani sassabtawa a kai, abin da Allah ya ce haka zaka faɗi. Shi yasa ya ce fali zalika fad'u wastaqim kama umirta wala tattabi ahwa'ahum, kar ka bi son zukatansu. Wa qul, Allah ya ce ka ce musu amantu bima anzalallahu min kitabin, na yi imani da abin da Allah ya sauka duk a cikin littafi gaba ɗaya. Wa umirtu, Allah ya ce an umarce ni li'adila bainakum, domin na yi adalci a tsakaninku. Sawa'an ku ne ke da gaskiya ko waɗansu mushrikai ke da gaskiya, idan hukunci ya kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ya adalci. Sa'an nan kuma kai ma ɗan uwanka ne, abokinka ne, wannan baka san shi ba, wani mutum daban ne, Allah ya ce kai adalci a tsakani. Allahu rabbuna, Allah shine Ubangijinmu, mu dukkanmu gaba ɗaya. Wa rabbukum, shine Ubangijinmu, shine Ubangijinku, lana amaluna, duk abin da muka aikata na alkhairi Allah zai sakanka mana, abin da muka aikata na sharri Allah zai rubuta zunubi akai. Hakanan kuma abin da kuka aikata mai kyau Allah zai rubuta, abin da kuka yi mara kyau Allah zai rubuta. La hujjata bainana, babu wani rigima tsakaninmu, ma'ana babu jayayya tsakaninmu. Ranar tashin alkiyama Allah zai yi wannan hukunci a tsakaninmu, ba sai an kawo hayaniya ba. Allahu ya jima'u bainana, Allah zai haɗa tsakaninmu ran tashin alkiyama, kuma wa ilaihil masir, a gare shi za mu koma gaba ɗaya. Magana kenan na adalci. Duk wanda ya kawo maka mas'ala, abin da ka sani akai ka amsa, abin da baka sani ba ka ce ban sani ba. Duk wanda ke da gaskiya ka bashi gaskiyansa, sawa'an ko a gidanka ne, ko a cikin 'ya'yanka ne, ko ma maƙiyinka ne. Allah ya ce kada ƙiyayyen mutane ya hana muku yin adalci. Ku yi adalci a ko'ina, ku yi adalci akan kowa. Shi yasa addinin musulunci a koda yaushe idan ka bincike shi ka dube shi, sai ga yafi kowane addini adalci. Duk wani addinin zaka iske ana yi a duniya, in ka ɗauko musulunci ka kafa shi, ka ɗauko wannan addinin ka aje, sai ga wancan addinin ba abin da ke cikin sa face yaudarar cuta da san kai. Babu adalci ga mutum, babu mutuntaka a cikin wannan addinin. Amma shi musulunci ya ce ka yi wa na gida, ka yi wa na daji. Shi yasa Mu zamo masu neman sanin gaskiya a koda yaushe. Bismillah.
والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد. الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان وما يدريك لعل الساعة قريب. يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق. ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز.
Allah yake cewa walladhina yuhajjuna fillahi, wanda suke jayayya a addinin Allah kan abin da Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi, bayan mutane sun karɓi addinin, suna cikin addinin, sun yi imani, Allah ya ce duk abin da suke faɗi, hujjatuhum, hujjansu, dahidatun, ƙarya ce, hujjan banza ce, hujjansu ba hujja ba ce. Allah ya ce duk abin da kafarai ke kira kan ƙiyayya kan addinin musulunci, ka sani cewa suna yi wa kansu ne kawai. Allah ya ce wa alaihim ghadabun, suna da fushi na Allah a kansu. Duk wanda Allah yake da fushinsa kuwa ba zai ji daɗin rayuwa ba, zai ga abin da Allah zai yi da shi. Walahum azabun shadidu, yana da azaba mai tsanani. Allahu alladhi anzala alkitaba bil haqq, Allah wanda ya saukar da alqur'ani da gaskiya. Wal mizan, Allah ya saukar da adalci. Shi ya saukar da alqur'ani, shi ya saukar da adalci. Wa ma yudrika, Allah ya ce wa ya sanar da kai abinda hake ganin ba zai yiwu ba, la'alla sa'ata qaribun, kilan kiyama gobe ne, kilan kiyaman gobe ne. Shi yasa kar ka ɗauka kamar ana cewa sai an je kiyama, ranar tashin alkiyama, baka sani ba gobe ne. To ma an ba gobe ne, ran da ka mutu ka san kiyaman ka ta tashi, don baka dawowa duniya, ka tafi, ka tafi kenan, kuma kiyaman za ta tashi. Allah ya ce yasta'jilunaka, yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha, ko waɗanda ba su yi imani da lahira ba suna ganin kamar me yasa bata zo ba yanzu. Kuna cewa kiyama, kuna cewa kiyama, me yasa bata zo ba yanzu? Allah ya ce walladhina amanu, wanda suka yi imani da ita, mushfiquna, suna tsoron Allah, hankalin suna tashe. Kafarai suna izgili da ita, amma muminai suna jin tsoronta, domin a kullum in aka kira sunanta hankalin suna komawa can baya, abin da suka aikata marasa kyau. Suna dibin ran da za a je a tsaya gaban Allah tumbur, a ran nan kashinsu ya bushe in Allah bai gafarta musu ba. Shi yasa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke a tarihin su yake karantar da mu rayuwa. Umar bin Khattab da baya da lafiya na rasu na mutuwansa, da aka soke shi yana sallah, yana kwance zai mutu, sai ya ce kai tona, kaitan Umar, kaitan uwar Umar, in Allah bai gafarta mini ban naje wurinsa. Umar kenan. Sai wani sahabi yana gefensa, sai ya ce ka yi shugabanci a tsakaninmu shekara kusan 9 ko shekara 10, shekarun da kai kana hukunci kowa ya san kaman kayi adalci, kuma manzo Allah har ya mutu yana son ka, ya yadda da kai, kuma kai ma ka yadda da shi. Haka nan Abubakar shi ma yadda da kai, kai ma ka yadda da shi, ka yi adalci a zamanin su, kana da gaskiya.
Haka nan ka yi mulki tsakaninmu, kana da adalci, wallahi ka yi gaskiya Umar. Sai Umar ya kama rigansa ya jawo shi, ya ce za ka faɗa ma Allah haka muka je gabansa? Allah ya sa mu cika da imani. Umar kenan fa ya ce za ka faɗa ma Allah haka? Wallahi sahaban sanda ya shiru, don me an kai shi gaban Allah, ya yi shiru. Umar yana kallonsa ya riƙe shi yana jiran ya ji sanda Ali ibn Abi Talib ya dafa kafaɗansa ya ce muna shaida gaban Allah za mu faɗi haka nan, faɗa masa. Kaji sahabbai kenan ba, sahabbai kenan wanda suka buga suka kashe dukiyarsu ko ta ina da ƙarfinsu da komi nasu don ɗaga wannan addini, amma suna jin tsoron maganan gaban Allah. Amma mu da kai babu ko a jikinmu, bai dame mu ba. Shi yasa Allah ya ce walladina amanu mushfiquna minha, suna jin tsoronta. Masu imani suna jin tsoronta, suna iya tashi dare su yi ibada, su yi ibada, su yi ibada har kusan gari ya waye, sai su koma gefe su zauna kuma suna kuka. Me yasa su kuka kuma? Suna ganin kamar Allah bai yadda ba, bai karɓi aikin ba. Suna gani Allah bai karɓi aikinsu ba, suna kuka. Amma kai ka zo nafila raka'a 10 ta gagare ka ko ta ishe ka, kuma ɗan azumin da za ka yi kwana kaɗan kana ganin kamar an wahalar da kai, ka gaji. In an yi magana ka ce ai mu mun yi. Me kai? Nawa ka bayar a dukiyanka? Ka ji wayancan mutane dukiyansu suke rabawa su bayar, wasu ɗauko gaba ɗaya su bayar, amma me duk da haka suna jin tsoron zuwa wurin Allah. Allah ya ce wa ya'lamuna anna hal haq, sun san ita gaskiya ce. Allah ya ce ala, ku saurara, innal ladina yumaruna fi sa'ati, lalle waɗanda ke shakkan tashin alkiyama, Allah ya ce lafi dalalin ba'idin, suna cikin bata mai nisa. In ka ce kiyama ba za ta tashi ba, to duniya ma me zai zaunar da ita? Allahu latifun bi ibadi, shi Allah mai tausayin bayinsa ne. Duk da haka ya sani ba ku san shi ba ne, ya sani ba mu san shi ba ne, ya sani ba mu san wutansa ba ne, ba mu san irin azabansa ba ne, amma ya tausaya mana, son da yake mana ya sa mana imani. In ka same kana kai musulmi ne, to lai ha gode ma Allah. Allah yana son ka yi ka musulmi. Zamowanka a cikin musulmi daraja ne a gare ka, domin Allah ya san inda ka san shi wani abin ba za ka yi ba. Wallahi inda mun san Allah yanda ya dace saninsa, yanda muka san uƙuban sojojin duniya muke gudun uƙubansu, wallahi da mun san na Allah in kai sujada ko awa 10 za a yi ba ɗaga ba, wallahi ba ka ɗaga ba. Amma me baka sani ba ne. Allah ka sa mu cikin masu sani da kyau. Allah ka ƙara mana imani. Yace yarzuqu man yasha, yana azurta wanda yake so. Wa huwal qawiyyu, shi fa Allah mai ƙarfi ne da babu irinsa. Al-azizu, buwayayyen sarki ne, gagarau ne wanda ba ka iya canza abin da yake so, kuma duk abin da yake so dole ne abin ya yiwu. Haka ya ce ma Annabi Dauda a cikin riwaya, ya ce ya Annabi Dauda, ya Dauda, turidu wa urid, kana so ni ma fa ina so. Fa in sallamta lima uridu, in ka miƙa wuya kan abin da nake so, a ataituka ma turidu, zan baka duk abin da kake so. Wa in lam tusallim lima uridu, in baka yadda baka miƙa wuya kan abin da nake so ba, ata'abtuka fi ma turidu, zan gajiyar da kai kan abin da kake so. Thumma la yakunu illa ma uridu, ba abin da zai zama a duniya kuma sai abin da nake so. Shi yasa duk abin da ka sani na Allah ne za ka yi shi, to ka wadda kanka daga duniya, ka yi dan Allah ya karɓa, kar ka nemi wani ya sani. Karatu ne za ka yi, duk ibadan da za ka yi ka ɓoye shi. Malamai suna cewa ka ɓoye aikinka na alkhairi kamar yadda ake ɓoye zunubinka. Ka ɓoye aikinka na alkhairi, kar ka fito kana cewa mun fito salatin, ai mun fito tahajjudi ne, mun je masallacin malam wane, ai yaro nan kaza ya iya karatun Qur'ani.
Shirme kenan kayo. Ba kai kun ba ce wahala kawai da ka sha na tsayuwa da sauro ya ta cizon ka, ba kan lada ko da kaɗan. Ana son kai wa ibada dan Allah, ka ɓoye ibadanka. Kai ko wani ya gamu da kai ka ce a can wurin na fito, ba masallaci ba, kan karanta min ce ai sun kare sallar su, ba ka ci sun kare ba, ba ka can ne, ce a kai dai je ka naka kawai, ni za ne wani wuri. Ɓoye abin ka na alkhairi, kar ka yadda. Salafus salih, idan mutum yana karatun Ƙur'ani ko yana sallah a cikin dare, shauƙi na tsoron Allah ya kama shi yana kuka, idan ya ji alaman wani na zuwa sai ya canza tsarin, sai ya haɗiye kukan, ya juya karatun, ya mai da shi waɗansu bayanan, sai ya jujjuya su. Yana son ka zo ka same shi ma kamar yana waɗansu abubuwa daban, saboda me? Bai son ka gane abin da yake yi. Saboda me? Shi da Allah ne. Amma mu yau komi kana son a sani, kana son a sani, mutanen anguwanka su sani, mutanen gidanka su sani, abokanka su sani, sannan shi ma Allah ya sani da mala'iku su baka lada. Mala'iku su sani, Allah kuma ya sani, shi ma ya baka lada, kuma mutane kowa kuma ya yaba ka, kashi kenan ka ci bulus. Shi Allah baka yake bayarwa ba, wallahi sai ka yi abu dan shi, sai ka ji tsoronsa, sai ka san kaman shi ke karɓa, shi ke bayarwa, ka yi dan shi kamin nan ya baka, ko kamin ya karɓa. Shi yasa mu zama masu tunani ga aikin da za mu yi dan Allah, ba aikin da muke dan duniya ba. Shi aikin Allah ana yin sa dan shi ne, ba dan wani ba. Kuma kullum kana so ya karɓa ne, ba kana son mutane su sani ba. Allah ya ce walladina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila. Su suna bayar abin da suka bayar na imani, sun yi sallah, sun kwana suna sallah, sun kwana suna zikiri, sun kwana suna tasbihi, amma zuciyarsu na bugawa, Allah ya yarda ko bai yarda ba, suna jin tsoro. Haka Allah ya siffanta bayinsa. To shi yasa in kana son ka zama bawa fa, sai ka ɓoye ayyukanka, sai ka ɓoye ayyukanka. Allah ka sa mu dace. Sai Allah ya ce mi:
من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب. أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم وإن الظالمين لهم عذاب أليم.
Allah yake cewa man kana yuridu harthad duniya, wanda yake son ladan duniya, yana yin aiki dan Allah ya biya shi a duniya, za mu biya shi a duniya. Ya ce man kana yuridu al'ajilata, wanda ke son ita duniya, ajjalna lahu fiha, za mu gaggauta ba bashi duniyan, amma ba bashi abin da yake so ba, ma na sha'u, abin da muke so za mu bashi, ba abin da shi yake so ba. Kuma za mu bayar ɗin nan, ko da kana so ɗin ma baka shiga cikin mashi'an Allah, ba zai baka ba dan kana so. Sai ya ce liman nuridu, ga wanda muke so kuma za mu ba. Kaji sharuɗan. Man kana yuridu harsar duniya, wanda ke son duniya za mu bashi. Shi yasa ya ce man kana yuridu duniya ko yuridu al-akhirata ko ayan farko, man kana yuridu harsar duniya nazillahu fi harsi, wannan kenan. Waccan ɗaya ta Isra'i, man kana yuridu al-ajilata, wanda ke son mai gaugawa, ita ce duniya, ajjalna lahu, sai mu gaggauta bashi, fiha ma nasha'u, abin da mu muke so. Kuma abin da muke so ɗin nan, liman nuridu, ga wanda muke so. Dan kana so, ai kaji Allah yana bayarwa ga wanda yake so, kai ma yanzu kana so, to ba zai baka ba sai wanda shi Allah ke so ya ba duniyan. Kuma Bayan ya baka duniyan, kayi ta yawo a ciki, kayi ta bidan kyaduwa a ciki, ka shiga fita, ka gama komi da komi, sai mu karɓe. Sannan sai Allah ya ce sai mu sa mutum wuta ya shiga ya dawoma har abada, ba zai fito ba. To irin ta ne wannan ayan Allah ya ce man kana yuridu harsad duniya, wanda ke son, wanda ke kwaɗayin rayuwar duniya, darajar duniya, ya zama wani abu a duniya, Allah ya ce nazillahu fi harfihi, za mu ƙara masa kwaɗayi a cikinta, ya ta fama. Shi kwaɗayin shi a duniya ya samu duniya, wanda kuma yake da kwaɗayin ya samu lahira, ya samu aljanna, shi ba buƙatansa ya samu aljanna, shi ma za mu ƙara masa kwaɗayin samun aljannansa a duniya. Wa man kana yuridu harsar duniya, wanda ke son duniya za mu ba shi duniya yanda yake yanda muke so. Wanda ke son lahira za mu ƙara masa himma da bautan Allah da son aikin shiga zuwa lahiran da imani. Wa malahu, wanda ke son duniya shi za mu ba shi duniyan gwargwadon abin da muka tsara za mu ba shi. Wa malahu fil akhirati min nasibin, a lahira bai da rabo. Shi yasa Allah ya ce mana ga addu'a a Makka. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Wani shi a rayuwarsa in ya zo, wanda zai iya faɗi ya faɗi, Allah ya ce oke ne ka faɗi, yana ya baka dama. In kana so ka je lahira ka ce rabbana atina fid dunya hasana, rabbana atina fid dunya hasana, kai hajjin ka duha kare rabbana atina fid dunya hasana ke tambaya. Yace amma ka sani zan baka duniyan, amma lahira baka da komi ba. Wani zai ce eh ai babu laifi a dai samu duniyan. Mutane suna gani kamar samun duniyan nan shine cin nasara, wallahi hasara ce. Ba ƙaramin musiba ba ne samun duniya. Allah ka tsare mu. Shi yasa Allah ya ce wanda yake son duniya za mu bashi duniya, wanda ke son lahira yana son cin riban lahira ya bauta ma Allah, Allah ya ce za mu taimaka masa da ƙwazo wurin ibada, da ƙwazo gumbin addini, da ƙwazo kan tsayar da dokokin Allah. Hakanan wanda ke son duniya shi ma za mu bar shi da ƙwazonsa da basiransa da nemansa don duniya, ko ina ya shiga ya ta fama. Amma wancan mai neman lahira ya rabauta, amma shi mai neman duniya a lahira baya da komi. Allah ya ce koko suna da waɗansu abin shirka da suka yi alkawari da su, wanda suka shir'anta musu addini daban koma bayan abin da muka aiko, suna da shi. Tambaya ake wa waɗancan kafarai, ko suna da wani shari'a daban da Allah ya aiko na addini wanda su waɗansu allolinsu daban suka shari'anta musu? Ba su da shi. Duk abin da ka san ana bauta a duniya, in ka zo ka tsare shi kana neman gaskiya a wurinsa, babu. Na sha ba ku labari shekaru wani lokaci da yawa, mun taɓa gamuwa da wani mai bautan gunki, irin manya-manyan nan, an yi fito irin bukin gunki na ƙarshen shekara, irin lokaci kamin azumi. Ka san dama kamin azumi za ka iske duk gidan gumaka suna buki, suna bukin ne, suna bukin wai turu zai koma gida. Shaidan haka ke faɗa musu, gunki zai koma gida. Saboda me? A lokacin za a kama dukkan waɗansu ifritai a ɗaure su. Shi yasa ko ka kira shi ba zai yi aiki ba. Gana anguwanmu ya ta buga, ya ta buga, ya ki zuwa ba. Ba su zuwa saboda babu filin su. Shi yasa to lokacin ana wannan bikin ne sai ya biyo iskin bakin wani mu'assasa ta Larabawa Muntada a Fareba, sai muke magana da shi. Kagan shi abin tausayi. Ya yi min tambayoyi daban-daban, na bashi ansa. Sai na tambaye shi, na ce wai ya san shaidan? Ya ce shaidan babansu ne. To yanzu mutumin da ya ce shaidan ubansu ne, ya za ka da shi? Ya ce ai shaidan babansu ne ai. Na ce ka san kaman za a mutu? Ya ce eh za a mutu. Ya ce ai in mutum ya mutu, na ce ana tambaya a cikin kabari? Ya ce eh ana tambaya, amma shaidan zai zo tambayi mutum. Kaga an gama tafiya ko? To ni nan karatu na ya ƙare. To mutum ya ce shaidan babansa ne, kuma shaidan ya faɗa musu in ya mutu zai tambaye shi a cikin kabari. Kaga sai zan yi, ni dai basira na ban kai zan yi ja da shi ba.
Sai na ce to gaskiya dai abin da ya faɗa muku ba gaskiya ba ne, shaidan tsinanne ne, Allah ya tsine masa. Sai ya ce a shi bai taɓa jin wannan maganan ba ma. Muka ɗan zama dai minti 2 minti 5 ya gaji, dama rana ta buga shi, ya samu wuri ya huta a nan wuri ya kama hanya ya wuce. To kadiba ha gani yadda shaidan ya yi musu lissafi yadda mutum ya ɓace. To haka nan suke, sun yarda da wani abubuwan gaba ɗaya, yadda za ka iya ka fito da su in ba Allah ya sa basira za su fito ba za su iya fitowa ba. To Allah ka tsare mu. Sai Allah yake cewa wannan abin da suke faɗi Allah ya yi musu izini, suna da addinin da su ɗin nan suke da shi wanda aka gwada musu cewa addini ne wanda Allah ya yi musu izini a kansa, ba su da shi. Ƙarya ce kawai da yaudaran shaiɗan. Allah ya ce walaula kalimatun sabaqat, kalimatul fasli, ba dan kalima na rabewa ba, na cewa ila ajalin musamman zuwa lokaci ba, laqudiya bainahum, da ya kashe su gaba ɗaya. Allah ya ce wa inna zalimina lahum azabun alim, azalimai suna da azaba mai raɗaɗi ran tashin alkiyama. Allah ka kare mu da azabanka. Ya ce tara zalimina ko?
ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك هو الفضل الكبير. ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا إن الله غفور شكور.
Allah ya ce za ka ga azzalumai waɗanda suke masu mugun aiki ran tashin alkiyama, mushfiqin, suna tsoron abin da suka aikata kuma, domin in suka ga ayyukansu marasa kyau ga azaban Allah ta tunkaro su, to hankalin sai ya tashi kuma. Wa huwa waqi'un bihim, lallai tabbas zai fada kansu, za su shiga wuta. Sai aka sun koma suna makarkata suna tsoro, amma ba zai amfani ba. Wallazina amanu, wanda kuma suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aikin ƙwarai, fi janna, fi rawdatil janna, suna cikin gonakin aljanna, ko kuma a ce rauda, dausayin aljanna. Lahum ma yasha'u, duk abin da suke so za su samu, inda rabbihim, a wurin ubangijinsu. Zalika huwal fadlul kabir, wannan shi ake kira falala babba. Allah ya ce ma duk abin da ake so ka samu, ka rabauta. Zalika alladhi yubashshiru Allahu ibadahu, wannan aljanna ita ce Allah ke wa bayinsa bushara, gidan ni'ima, gidan daraja, gidan albarka, gidan da ba a bari, gidan da baya lalacewa, gidan da baka gyaran sa. Allah ya ce wannan shine sakamakon su. Alladhina amanu, wanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aikin ƙwarai. Allah ya ce to kul, ka faɗa musu, la as'alukum alaihi ajra, bana tambayan ku kuɗi, bana tambayan ku ladan wa'azi, bana tambayan ku ladan kira da ake yi kan hanyar Allah, bana tambayan komi. Duk abinda nake da buƙata, illa almawaddata fil qurba, abinda nake so ku zamo masoya ga ƴan uwanku, ku zamo masoyan gaskiya ma ƴan uwanku, ku zamo masu adalci ma rayuwanku. Wa may yaqtarif hasanatan, duk wanda ya aikin ƙwarai, Allah ya ce nazillahu fiha husna, za mu ƙara masa aikin ƙwarai, mu ninka masa lada daga ɗaya har ya je sau 70, har sau 70,000. Aiki ɗaya a baka lada 10, a ninka maka sau 70, ya koma 70,000, ya koma har miliyan 70, ya koma har biliyan 70.
Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah ya ce inna Allaha gafurun shakurun. Allah mai gafara ne kuma godadden sarki ne. Duk abin da za ka yi an riga ka yi a wurinsa. Shi yasa a koda yaushe mu zamo bayin Allah na ƙwarai, mu nemi Allah ya ba mu aljanna, mu tsaya tsayin daka mu yi ibada muna son Allah ya ba mu aljanna. Mu kar mu yi ibada saboda mutane su sani. A kullum ina jiye mana, ina faɗi mana, musamman ibadan mata a yau ya zama ibadan riya. Kika yi sallah, kar ki nema mijinki ya sani sallan ki na dare. Kin yi azumin nafila, kar ki yadda mijinki ma ya sani. Ko shi mace ana tana da yanci ta faɗi ma mijinta ta ce zan yi azumi gobe, domin kada ya zo buƙata da ranar ce tana azumi ya karya azumin. Amma duk wani ibadan zaki ya ɓoye, ki yi ibada dan Allah ya karɓa, ba dan mijinki ba. Ki yi dan mijinki ya san kina sallah, ya san kina kaza da kaza, san kina azumi. Shaidan mijinki ba shaidan Allah ba ne. Shaidan Allah shine ikhlasi a zuciya, san dan Allah kika yi. Kin yi dan mijinki ya so ki ne ko dan ki zauna gidan aure da kyau, to duka abubuwan ba shi ba ne Allah ke so. Allah yana son ki abu don shi, kina son shi ya yadda da ke. Mun dibi matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Hafsa, ko rigima ya hada su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sake ta. Sai Allah ya aiko daga sama, aiko mala'ika Jibrilu ya ce kace masa na ce ya dawo da ita. Kaji annabi ya saki mata, Allah ya ce a dawo da ita. To me yasa? Sai Allah ya faɗi dalili, fa innaha sawwamatun qawwama. Ita mai yawan azumi ne dan Allah, sa'annan kuma mai sallah ne dan Allah. Ka gani shirin da Allah ya bata kenan. Idan ke ma ki yi ibada dan Allah, za ki yi sadaka, ki yi sadaka dan Allah. Kada ki yi abu domin mijinki ya gani, a dan faki idan miji, a dan yi wannan kaza, a dan yi wannan kaza, to duka wallahi Allah baya so. Shi fa Allah yana son ikhlasi ne. Ki yi abu dan shi ya yadda. In ya yadda da ke, mijin menene? Bawan waye? Bawan Allah ne. Zuciyar na waye? Na Allah ne. Sai ya juya zuciyarsa ya koma mai sanyi a wurinki. Shi yasa maganin samun kan miji mata, inda kamar kuna son gaskiya, wala aka baki ayan kama miji, ayan sa miji ya sauko, ayan duk rigima miji ya yi sanyi, minti 2 ne. Akwai addu'a manzo Allah ya karantar da mu, mun santa, amma ba mu ba da ita mai ba za a bayar ba haka nan, kar a zo a yi mana. A kai ma kana son ka nuna kai namiji ne, ta karanta wannan addu'an ba sai ka sauko ba, kaga ai baka da ƙarfi kenan. Saboda haka mun aje namu, in kuna so ku zo makaranta ku ma ku yi karatu ku bincika ku samu, yana nan. Ai manzo Allah ya karantar da kin karanta mijinki, in ya fi guguwa tashin hankali, in ya fi kwamarci ko kuma ko kububuwa sara fushi da waye, da kin danna masa addu'an da sai ga yayi da to da shi kenan. Kaga namiji ya fara zama maloho kenan ko, sai ki rena shi. Shi yasa karatun sai a makaranta ake samun sa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta, kuma wallahi duk tashin hankalinsa ya sauko. To shi yasa addinin musulunci ana son kai abu dan Allah ne. Shi Allah yana son kai dan shi. Idan kai dan shi zaka samu rabo. Me amfanin mutum da ba zai ba komai ba ya ba kai ce ka iya? Ka iya sallah, ai kana sallah. Wata rana nan wata mata ta zo, an kawo ɗan rigima kana, wallahi ina ɗaki ne malam, ina nafila, ina nafiluna kenan. Shi kenan ce to waye tambaye ki nafilan ki? Waye tambaye ki nafilan ki? Waye ce ki faɗi nafilan ki? Ni ina ba da ladan nafila ne? Haka nan suke. Ɗan abu kaɗan sai ka sai ta faɗi, ina azumin nan, azumin da ina yin sa. Waɗansu so kayan maza ma za ka samu ba su da hankali, su ma haka nan suke faɗi ko? Ai Alhamis da Litinin ko? Ai ina yi kullum. Da ka faɗa min ka ji daɗi ko? To ni kuma in ce maka wa mai imani imano sannu bawan Allah. To yanzu na ce maka hakan, to yanzu me ka samu? Ku dibi abin fa, aikin riya kenan, shine abin da ke rushe aikin fa kenan. Na yi azumin nan, ai yau mun yi muna azumi, ai yanzu za mu yi sita shawara, muna yin sa ayan guro ne. Wa ya sa ku an guro? Wannan Allah ya ce mu yi an guro, an da tayi Allah ya ce ai wannan. Abubuwa suna nan da yawa da muke ta fama.
Muna yi sai a jefar da shi a gota, muna yi sai a jefar da shi a gota, sai ka zo lahira da za a ba da ladan babu kai a ciki. Manzo Allah ya ce duk wanda ya nemi a ji shi, Allah zai sa a ji shi, to ya kare kuma. Shi yasa duk abin da za ka yi, babban abin da bawa za ka yi a kullum, ka zama mai ikhlasi. Duk abin da za ka yi wa Allah, kana yi dan kanka ne, to ka yi shi dan Allah kawai, yadda babu ruwanka da wani. Ko da nafila kake yi, ka ji wani na dan yana zuwa, yi sauri kai sallama, ka miƙa kafafunka. Yaya nan kana masallaci tun da zuwa? Ce ina nan dai zaune ne. Ko za ka raba ni da shi? Za ka raba ni da Allah ne? Shikenan, ka rabu da shi ka huta. Daga cikin bayin Allah na ƙwarai, wani aka ce rannan tauraruwa ne ta wuce mai wutsiya. Ko san tauraruwa mai wutsiya ko? Mai wutsiya tana gudu ɗin nan, za ka tauraruwa ta yi ta wuce haka. Da dare wurin kaman irin ƙarfe 1 ko ƙarfe 2, sai ya ganta. Sai wani yake magana, ai jiya tauraruwa ta wuce haka nan. Sai ce ni ma na ganta. Sai ya ce amma ba sallah nake ba. Domin ana ganin su kamar malam, ai ce masha Allah, bayin Allah kenan. Ce ya ba sallah nake ba. Kunama ta harbe na fita neman magani yasa na ganta a waje. Saboda me? Ya nisar da kansa daga aikin riya. To inda ni ne ko kai ne fa? Allah ya kasa ai ai idan dare ba na kwana irin wannan lokacin ina tsaye. Ka ji Allah makaryaci. Wani malami ne aka je wurinsa, an bashi irin kuɗin addu'a addu'an nan. Ko da aka je sai aka ji min sharin sa kofan ɗaki. Aka kwakwasa kofan ɗaki. Ashe kuma an ji shi ba yana min shari. Kana kwana kana min shari, yanzu ka farka kuma gashi. Ƙarya, ka iske mutum da ƙarya. Wata rana mun da wani mutum mun je for. Aka kawo abinci. Irin hotel ɗin can da ake biyan abinci kusan jaka 5, jaka 6 fila ɗaya mai kyau zamanin nan fa, shekara kusan 10 kenan da wani abu. Sai aka ce a malam yana azumi, wallahi baya azumi. Sai ce babu komai. Sai ci gaba da jan katakonsa, kwat kwat kwat, yana jan katakonsa. Ya yi ƙarya, bai ci wannan kajin ba, bai ci wannan kifin ba, kuma ga yunwa, kuma ya yi ƙarya, kada ce shi baya azumi. Haka nan ne. To kar ka yadda ka yi ƙarya saboda a soka hanyar Allah ɓoye. Allah ka sa mu dace. Shi yasa mu zamo masu lura. Shedan inda yake batar da mutane yana da yawa. Yana da yawa. Ya ganka kai ɗin nan kana ganin kaman abin kirki ne. Wallahi bai sai ya watsar da kai gefe guda. Lokaci ya kai, kowa ya wuce. Ikon Allah. To mun da aka ta nan wurin, tunda mun wuce lokaci, inda muka yi daidai Allah ba mu ladansa, kuskuren mu Allah ka yafe mana. Gobe sai mu dora insha Allah. Sai tambaya guda ɗaya ko biyu insha Allah. حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.